Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar wuta
kashi na 14. Zancen ya katse, a lokaci guda Amina ta nemi wayar a kunnenta ta rasa. Hajiya Kilishin da yanzu ke tsaye a kanta riƙe da wayar, ta sa hannu ta ɓare bayanta ta fito da batirinta ta jefar da shi gefe. Sannan ba tare da ɓata lokaci ba ta karya wayar gida biyu ita ma. Kuma taku biyu kawai ya mayar da ita kan kujerar da ta taso. Ta ci gaba da kallonta, har a yanzu da ragowar murmushin na akan fuskarta. Kafin muryarta ta fito cikin wani irin sauti da yake na ainihin halittarta. Sautin da yake manne a ƙirjinta tare da zuciyarta, da ke ƙawata mata tarin hanyoyin da kullum suke bullewa ga nasararta. Sautin da a duniya kaf mutum huɗu ne kawai suke da sanin kasancewarsa. Sai a yau da ta zaɓi Amina ta zama cikon ta biyar ɗin. Cikon da take fatan zai zama mataki na ƙarshe da take da yaƙinin zai kai ta ga nasararta. Barka da shigowa cikin mu, Amina. Kalamai biyar ɗin da ta furta kenan, wanda ta lissafa cewar adadinsu ya dace da lambar matsayinta. Murmushin kan fuskarta cike tab da tarin kalaman da take shirin ɓare mata a yanzu, wanda za su sa ta fahimci ko wace ce Kilishi tun daga tushe da kuma dukkanin abubuwan da ta aikata a rayuwarta.
Dukkan wata ma'ana ta mamaki da kuma tashin hankali shine a fuskar Amina lokacin da take kallon Hajiya Kilishi. Taɓa Aminu da nasa aka yi tsaraba ce ga ƙwaƙwalwarki, Amina, don ki saurari dukkanin abin da zan gaya miki da kyau, ki yarda da dukkanin kalamaina, sannan kuma zuciyarki ta tabbatar da cewa Kilishin da zaki sani a yanzu da gaske take lamuranta. Ta yi shiru bayan ta faɗi haka, hannunta na jawo wayarta da ke ajiye a gefe. Babu ƙarar kiran da ke shigowa, alamun asalin ta saka ta. Ya aka yi, Awalu? Muryar tata da ta canza ta tambaya ta cikin wayar bayan ta kara ta a kunnenta. Har a lokacin Amina bata motsa daga yadda take zaune ba, idanunta ba su canza daga yadda suke kallonta ba. Sannan kwakwalwarta bata watsake daga mamakin da ke zagaye da ita ba. Ƙirjinta da ke ɗaga cikin numfashi mai nauyi shi ne kaɗai abin da zai sa kasancewa idan ka taɓa ta ba za ta tafi ta faɗi ba. Wataƙila magana guda ɗaya aka faɗa mata a cikin wayar wadda ta gamsar da Hajiya Kilishin. Dan bata ƙara cewa komai ba ta kashe kawai, ta sake mai da ita gefenta. Sannan ta sake kallon Amina, hasken fuskarta na yayewa a lokaci guda. Duk abin da zaki ji a yanzu ya zama tsakanina da ke ne, Amina. Idan ba haka ba, a ƙarshen zance na zaki gane abin da zai faru idan har kika sako mutum na uku ma a cikin wannan zancen, ko da kuwa mahaifiyarki ce. Da farko mu bar duk wani kewaye-kewaye, mu tafi ga abin da ya sa kika shigo gidan nan. Tunda ni da ke da ma duk wani mai hankali mun san akwai dalilin aurenki da Ma'aruf. Ta gyara zamanta kaɗan sannan ta ci gaba. Cire mahaifinki ki ajiye shi gefe, amma ko mahaifiyarki ta san ruwa baya tsami banza. A muryarta kawai na fahimci irin zurfin tunanin da kika ɗauko, Amina. Ku duka kun san ba kowace mace ce za ta taka irin matsayin da kika taka a banza ba. Zan ƙara tabbatar miki cewa shigowarki cikin gidan nan da ma cikin rayuwar Ma'aruf wani abu ne da ba don taimako na ba, ba za ki taɓa samunsa ba ko da za ki mutu sau 100 ki dawo. Saboda a rana guda za mu iya samun mata 1000 da za su yarda da auren Ma'aruf, ko da kuwa ciwon da yake da shi ya fi haka tasiri. Dan ba a wayewar kowace rana mata ke samun namiji irinsa ba. Kuma shi kansa Amina, da an ba shi zaɓi, na sani tsab zai kawo macen da za ta fi ki komai, don irinsa kawai ya sani kuma yake mu'amala da su. Amma sai na yi amfani da ƙarfina da kuma ikona na ce ke kaɗai za a ba wannan matsayin, wanda dole kowa ya yarda da haka. Da haka duk wata soyayya da kika kina samu daga mutanen gidan nan, da ma shi Ma'aruf ɗin da ya fara saura da ke, duka saboda ni suke miki, ba don komai ba. Ni na ɗora su akan wannan turba, zuciyarsu ta soki, kuma hakan ya zame musu dole. A yanzu Amina ta yi ƙoƙarin sun koyar da kanta tana kallon hannayenta da ke faman rawa suna kakkarwa akan cinyarta. Zuciyarta na bugawa ne kamar za ta faso ƙirjinta ta fito, yayin da kowane kalaman Hajiya Kilishi ke shiga kunnenta da tsantsan ruɗani da kuma tashin hankalin da aka ce ba a sa masa rana. Kuma shirin da Hajiya Kilishi ta yi bai yi tsawon da za ta iya fitar da komai ba, lokacin da muryarta ta ci gaba da cewa bari in ɗauko miki komai tun daga farko, Amina. Ta haka ne za ki fahimci zance na. Lokacin da ina yarinya a wajen kakata na girma, ita ta rene ni tun daga lokacin yayi har na girma. A wajenta na samu tarbiyya da kuma tarin wayo da dabaru irin na zaman duniya. Har ya sa tun a ƙananan shekaruna, ina iya kallon rayuwar mutum na bashi shawara mai kyau da za ta ɓulle ga matsalolinsa. Hakan ya sa ƙawayena da dama da kuma mutanen unguwa a lokacin suka laƙaba min da suna 'yar baiwa. Bayan wani lokaci, sai wannan kakar ta ta rasu. Don haka dole na koma gidanmu, inda na je na tarar da tarin 'yan uwana. Don mahaifinmu matansa uku ne, kuma ƙaramar cikinsu wato mahaifiyata ita ce kawai mai 'ya'ya tara. Sauran biyun akwai mai 11 da kuma 13.
Rayuwar gidanmu babu daɗi sam, saboda a wajen kakata na saba, komai namu ne mu uku kawai, da ni da ita, da kuma wani almajirinta Auwalu da take riƙo. Da haka sai rayuwar gidanmu ta zo min da wuya. Gashi babu ruwan kowa da ni, hatta mahaifiyata kuwa, da hankalinta ya fi karkata kan yayyena da suka fi ni girma a lokacin. Da haka da lokacin shiga ta babbar sakandare yayi, sai na samu mahaifina na ce maida ni makarantar kwana don za ta fi min daɗi. Al'amarin kamar ba zai yiwu ba, da kyar da rabo dai na samu na tafi. A can na haɗu da ƙawayena biyu kuma ‘'yan uwana da zan iya kira da na jini, wato Salamatu da Saratu. Waɗannan mutane biyun, Amina, sun yi min duk wani gata a lokacin zamana a makaranta da ya kamata a ce iyayena ne suke min. Hatta kuɗin jarabawa karatu na tsaf su suka biya min har muka kammala. Dan ban daɗe da shiga makarantar ba mahaifina ya rasu, abubuwa suka sake hargitsewa a gidanmu. Kowace mace ta ƙi fita tare da 'ya'yanta, kuma aka ƙi a raba gado. Kowa ya koma yana zaman kansa ne da kuma zaman gasa a tsakani. Don kowace mace tana so a ce 'ya'yanta ne suka fi samun arziki. Musamman inata da take ganin ita ce ƙarama, an riga an raina ta ita da 'ya'yanta. Don haka bata damu da duk wata hanya da yayyena ke bi su samu kuɗi ba, in dai za su samu. Burin kowace kawai a ce ita da 'ya'yanta ne suke ƙyalli da maiƙo a gida. Abin da na zo na tarar kenan bayan na kammala makaranta na dawo. Wani abu da tun bana sa shi a raina har ya zamo kwanci tashi ni ma tunanina ya karkata ga haka. Sai dai ni ta ƙwaƙwalwa ta raina irin hanyoyin da suke bi. Na kasa yarda cewa mutum ba zai iya magance matsalolin kansa a rayuwa ba sai ya tsuguna neman taimakon wani daban. Da haka na shiga amfani da ƙwaƙwalwa ta wajen cimma manufata. Almajirin da kakata ta riƙe Auwalu yana aikin masinja a wani kamfani. Da taimakonsa da kuma dabarata na samu aiki a kamfanin a matsayin mai gyara da kuma karkaɗe takardu. In taƙaice miki zance Amina, wata na 2 a wajen nan na fara karɓar kuɗi sama da albashina ba tare da kowa ya sani ba. Kafin a shekara kuwa, ni da Auwalu muna samun daidai abin da ma'aikatan wajen nan ke samu. Ban taɓa ba wani jikina ba, sannan ban taɓa bin wani malami ko boka ba. Da wayo da dabara nake komai, ta yadda babu mai zargina, kuma dukkanin binciken da za a yi ba za a taɓa biyuwa ta kaina ba. Kuɗin da nake samu a kowane wata, sai da ya zama ta a cikin gidanmu babu wanda ake kallo sai ni. Mahaifiyata da ‘yan uwana duk suka da suka raja'a a kaina. Aka shiga bani wani irin girma da ban san yana wanzuwa a duniyan nan ba. Ya zama zan iya taka kowa a gidanmu in zauna lafiya. Na sa aka rushe ɓangaren ɗakunan mu aka gina mana dan ƙarere da ya tsona idanun sauran ‘yan uwana. Kafin daga baya su ma suka da suka kwantar da kansu. Muryar ta yi shiru daidai wannan lokacin, alamun tana tuna wani abu da ya saka ta murmushi. Wani murmushi da har sai da sautinsa ya fito. Kafin ta ce a wannan lokacin ne kuma na nemo kaina mijin aure Amina. Mun yi ƙoƙarin canza kamfanin aiki ne ni da Auwalu. Don na yarda da magana Hausa da suke cewa zama wuri ɗaya tsautsayi. Da haka muka je kamfanin Bakura a wata ranar Laraba. Inda kafin mu shiga, na hango Alhaji Mansur ya fito daga ciki, ya shiga motarsa. Dan da na gan shi a wannan lokacin, na sa zuciyata shine mijin aure na. Da haka ba mu nemi aiki ba, na ce da Auwalu mu juya. Kuma kafin sati ya zagayo, na bi hanyar da na san zan manne a zuciya Alhaji Mansur. Na kashe kuɗi sosai a wannan lokacin. Duk da na san ba sai na gaya miki yadda na aiwatar da komai ba. Zan gaya miki cewa sati guda na shafe ina sayan shafi guda a jaridar da Alhaji Mansur ɗin ke karantawa. Ana wallafa hotuna na cikin irin ayyukan da na san dole ne zai ja hankalinsa. Har da masinjan ofis ɗinsa da ma direbansa na haɗa baki da su suna ba shi labari na. Kuma bayan ya yarda da auren nawa, sai da na toshe bakin mutane da yawa wajen fallasa wani abu mummuna a kaina. Lokacin da na shigo gidan nan kuwa Amina, da na ga Maimuna, a lokaci guda na raina kaina, na kuma ƙara yarda cewa sa'a ta ce kawai ta shigo da ni cikin rayuwar Baffa. Don wanda yake da mata irin Maimuna, babu abin da zai kai shi auren irina. Amma ban damu sosai ba, tunda na san na shigo daular arziki ne, kuma na ciri tuta a cikin 'yan uwana da a lokacin suka maida ni kamar mahaifinmu saboda biyayya. Ban daɗe ba lokacin da Maimuna ta samu cikin Shukura, ‘yarta ta uku. Da haka sai na yi amfani da hali irin nawa, na ja ɗanta na biyu wato Ma'aruf a jikina. Na so haɗa har da Jamal ma, amma shi da yake ya fi wayo a lokacin sai ya manne wa uwarsa. Ni na yaye Ma'aruf da hannuna Amina. Ni na raine shi tun daga wannan shekaran har zuwa girmansa. Don ko bayan haihuwar Maimuna bai bar wajena ba, ita ma kuma bata yi magana ba, saboda nauyina da take ji a sannan. Dan a lokaci guda na zage na karɓi gidan, ni nake yin komai musamman da bata da lafiya. Bayan ta haihu kuma, ni ne ɗawainiyar da ‘yan uwanta ma ba su yi ba. Hakan ya sa a lokaci guda na samu soyayyar kowannensu, hatta Baffa kuwa. Dan san da ya aure ni ba zan tantance irin san da yake min ba. Amma a lokacin shekara guda Sai da na tabbatar ni da Maimuna mun yi kunnen doki a zuciyarsa. Soyayyar kowa na siye ta ne tsakani da Allah, don ba na yarda da gaiba, Amina. Kamar yadda ban yarda da aikin wani boka ko malam ba da baya zuwa ko ina. Ni ina yin shiri ne na shekara da shekaru, ba na wani ɗan lokaci kaɗan ba. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiyar mana har ni ma na fara haihuwa. A wannan lokacin tsananin kirki da kyautatawa ta ya sa na kere Maimuna a zuciyar Baffa, ta yadda ita kanta bata damu ba, don tana ganin cewar na cancanci hakan. Ta yi shiru na wucewar wasu 'yan sakanni tana kallon Amina kafin ta ci gaba. Bari na gaya miki wani daga cikin babban sirri na, don ki ƙara tabbatar da gaske nake al'amarina. Ni ce na gurgunta Maimuna. Ba shiri Amina ta ɗago ta kalle ta, idanuwanta na haska da tsananin mamakin da ke ƙaruwa akan wanda take ciki. Sai kawai ta yi murmushi mai zurfi tana kallon ta ita ma. Ƙwarai Amina, ni na sa Maimuna ta rasa ƙafafunta. Kin san dalili? Bata ba ta damar amsa ba, ta ci gaba. Na gaya miki Maimuna tana da kyau. To labulen ɗakina kawai nake ɗaga an hango ta ranar girkinta ta nufi ɓangaren Baffa. Idan ta yi kwalliyan nan bana iya daurewa kishina da ke tasowa, Amina. Rana ɗaya na yanke cewar ba zan iya jure ci gaba da ganin zuwanta ba. Da haka takanas na tafi asibiti, na samu wani ma'aikaci a ɓangaren ƙashi. Na ba shi maƙudan kuɗaɗen da a lokaci guda ya bani wani magani mai kama da poison wanda ke lalata har ƙashin mutum. Kuma sai da na jira har bayan watanni 4 da rashin lafiyar zazzaɓi ya kama ta, sannan na haɗa baki da wani yaro daga Nijar ya zo har gida ya mata alluran maganin nan a matsayin likita. Kuma babu wanda ya san ni na ɗauko shi, don lambarsa na sa a wayar Baffa da sunan likitan gidan Dr. Ashiru. Na ce idan ya zo ya ce Dr. Ashirin ne ya turo shi. Kuma bayan ya yi mata allura ƙafafunta sun lalace gaba ɗaya, na ba shi kuɗi ya koma ƙasarsa Nijar. Shi kuma Dr. Ashiru ya zo ya ce bai san yaron ba. Da aka duba lamba aka ga ba tasa ba ce, dole aka haƙura, don ko 'yan sanda ba su iya samun komai ba. Kuma bayan haka, ni na zauna ne jinya ta Amina, tun kafin a yanke ƙafafun, har kuma muka je Indiya aka cire su gaba ɗaya. Shekara guda da rabi na ɗauka ina jinyarta. Na hana kowa wannan ɗawainiyar, hatta 'ya'yanta da 'yan uwanta, tunda na san na samu abin da nake so. Na san tsawona da nata ba zai taɓa daidaita a idanun Baffa ba, kuma hakan ya ƙara min ƙima a idanun kowa a gidan, ta yadda nake cin karena ba babbaka. Kowa yana girmama ni da bani darajar da na siya a wajensu. Hatta 'ya'yan Maimuna a idon kowa kamar nawa suke, don babu adadi, su Munaya za su zo su faɗa min abin da mahaifiyar tasu ma ba za su iya faɗa mata ba, ko kuma su nemi shawara ta akan abin da ita bata ma sani ba. Da haka yanzu na san kin fahimci cewa saboda ni kika samu soyayyar kowa a gidan nan, da kuma abin da nake nufi cewa duk wanda kika furta wannan zancen kamar kin buɗe masa ƙofar lahirarsa ne. Muryarta ta yi shiru a wannan lokacin. Wucewar wasu sakanni, sai kuma ta taso a hankali ta dawo kusa da kujerar da Amina ke zaune, kuma bata damu da rashin kallonta da har yanzu bata yi ba, ta ci gaba. Ba da kan abin da ya kawo ni, dalilin da ya sa na aura miki Ma'aruf, Amina. Kamar yadda na faɗa miki, ba don ki zo ki rayuwar zaman aure ba ne, kamar yadda na ga kin fara ƙoƙarin yi a yanzu. Na kawo ki gidan nan ne saboda ki taya ni mu ƙarasa babban burin da nake da shi a duniya. A farkonsa ban tsara da ke ba, amma daga ranar da Baffa ya yanke shawarar cewa dole Ma'aruf ya ƙara aure, daga ranar kika shigo cikin lissafi na, Amina. Dan Ma'aruf ginshiƙi ne guda a cikin burina da nake son cimma a yanzu. Ina ɗora shi ne akan matakan da za su kai ni ga yin nasara ɗaya bayan ɗaya. Don haka idan har aka samu matar da za ta raɓe shi wadda ba zan iya juya ba, Amina, abubuwa za su lalace min ba ɗan kaɗan ba. Shi yasa tun kafin kowa ya wani yunƙuri, musamman mahaifiyarsa da na san a tarin 'yan matan da ke gidansu za ta iya haɗa shi da wata. Na duba bayana na zaɓo ki. Sai da ta sake gyara zamanta tana fuskanta Aminan da ke zaune a gabanta, ta sunkuya da kanta. Sannan ta ce, ɗago nan ki kalle ni, Amina. Ta kuwa ɗago da kan nata amma bata kalle ta ba. Gashin idanunta sun haɗe sun shaida jiƙewar hawaye, alamun kuka take. Wani murmushi ya so gifta a leɓen Hajiya Kilishi, amma ta tare shi. Dan da kukan Aminan da kuma shi ɗin, duka bata gama hallinsa a yanzu ba. Sati guda zan baki ki tunani. Idan har kika yadda da ni, zan ƙawata rayuwarki da dukkanin ƙawar da baki tunani ba, Amina. Zan miki liƙin alheri har sai hannayenki sun kasa tarewa. Zan ɗaga ki ki zama tauraruwa a idon kowa, musamman cikin danginki. Zan kyautata rayuwarki da ta dukkanin makusantanki idan har kika miƙo min hannunki na kama kamar yadda na tsara komai. Ta sake yin shiru tana kallon haɗewar gashin idon nata. Sai kawai ta haɗiye yawun da ke bakinta, sannan ta ƙarasa furta abin da ke towowa tun daga ƙasan zuciyarta. Abin da take jin ko da duniya za ta taru a kanta, ba zai canza ra'ayinta ba. Idan kuma har kika zaɓi yin katoɓarar fallasa na dan ki tsira, Na rantse miki da Ubangijin da ya halicce mu, rayuwarki za ta dulmiya ne a baƙin ruwan da zaki ta yin ihun da babu wanda zai taɓa jiyo muryarki. Dan da ya shigo gidan jikinsa ya bashi akwai wani abu da ya faru. Dan fitilar falo ma a kashe take. Iya hasken ta korido ne kawai yake a kunne. A falon ya ajiye wayoyinsa da su kaɗai ne a hannunsa, sannan kai tsaye nufi hanyar koridon. Ɗakinsa ya niyyar wucewa ya watsa ruwa, don Allah ya sani a gajiye yake. Amma a lokaci guda idanunsa suka kai kan ƙasar ɗakinta, da nan ma fitilar take a kashe. Har ya wuce ya dawo ya tsaya ya ƙwanƙwasa. Kusan sau uku, amma shiru bata amsa ba. Sai ya yi tunanin sallah take, dan a lokacin masallatai ke kiran isha, don haka sai kawai ya juya ya dawo ɗakinsa. Ya kunna fitilun ciki da suka gaure da haske a ɗakin, komai yana fitowa tar cikin kammalan da yake. Ma'aruf yana da tsafta da duk wanda ya zauna da shi zai gane. To ba za ka taɓa zuwa ka ga komai ba a mahallinsa ba. Sannan kuma yana da haƙurin da zai zauna da wanda bai damu da hakan ba. Shi yasa ya iya zama da Ishak da ke wular da komai a inda ya ga dama. Minti 10 kawai ya ɗauke shi ya gama shirya cikin wasu kayan bayan ya yi wanka. Ya dawo falon daidai lokacin da wayarsa ke ƙara inda ya aje ta. Lambar mutumin da ya sa ya nemo masa bayani akan Mr. Okafo ne. Ya tsaya kawai yana kallon kiran ba tare da ya ɗauka ba har ya katse. Sannan ya tura masa ɗan guntun saƙo cewar su yi magana zuwa gobe. A yanzu ya sani tara kansa abubuwa yana ɗaya daga cikin abin da ke saka shi damuwa har ciwonsa ya tashi. Da haka ya sani a yanzu yana tsoron ciwonsa fiye da kowa. Ya sani cewa idan abubuwa suka lalace masa a yanzu, bai san me zai cimma a rayuwarsa ba. Shi yasa bai ɗauki kiran mutumin ba. Dan a yau kaɗai abubuwan da ya fuskanta suna da yawa. Takardar sammacin da ya samu ɗazu a ofis ta girgiza shi ba ɗan kaɗan ba. Ya kasa gane inda Rukayya da iyayenta suka samu ƙarfin gwiwa kai shi kotu a kan zancen Hamida. Kalaman Baffa su suka ba shi damar ƙin saurarar su, amma bai taɓa tunanin hakan daga gare su ba. Ya kira Ishak sun yi maganar, amma duk tsawon tattaunawarsu ya gaya masa cewa chance ɗin da suke da shi kaɗan ne, dan a matsayin Hamida na mace, dole ne a wajen mahaifiyarta ya kamata ta zauna har girmanta. Kuma 'yan bayanan da suke da shi game da dalilin dawowarta wajensa ba su da ƙarfi sosai. Sannan bayan ya yi hakan, ya san ya yi aiki a ofis ɗin, amma ya tabbatar idan ya koma gobe zai samu kurakurai da yawa. Dan a cikin aikin ya gama yanke dukkanin abin da ya riga ya tsara game da zancen kotun da kuma Hamida. Kuma baya buƙatar yin zance da kowa, shi yasa ko cikin gida bai shiga ba tunda Baffa baya nan, ya yi tafiya Abuja. Ya ga kiran Mami, amma shi ma bai bi bayansa ba, kuma ita ma bata sake kira ba har yanzu. Ƙafafunsa suka sake koma kicin ɗin bayan ya kunna fitila yana nazarin komai. A kan tebul ɗin kicin ɗin, jerin kayan abincinsa ne kamar yadda take tsara su a kullum. Ya ji wani abu ya zarce cikin maƙogaransa. A cikin 'yan kwanakin nan, ya sani cewar yarinyar nan tana taimakawa ƙwaƙwalwarsa wajen samun hutu ta wani ɓangaren. Dan akwai nutsuwa sosai, a ce idan aiki ya zuƙe shi da rana, akwai inda zai iya zuwa ya huta, ba wannan hargitsatsen gidan nasu ba shi da Ishak. Kamar ya zauna ya ci abincin, sai kuma kawai ya ji ba zai iya hakan ba, alhalin bai ganta ba. Sai kawai ya zaro wayarsa ya kira lambar Samira. Bugu ɗaya, biyu ta ɗauka. Muryarta a ciki ta fara cewa to mami, kafin ta yi sallama. Yaya barka da dare. Kun yi ni lafiya? Lafiya ƙalau, ta amsa, sannan ta yi shiru tana jiran abin da zai faɗa a gaba. Kuma hakan kaɗai ne ya bashi amsar da yake nema, cewa Aminan ba ta ciki. Da haka kai tsaye ce sai da safe. Ya kashe waya zira ta aljihunsa, sannan ya koma cikin gidan. Ɗakinta da bai shiga ba yanzu shi ya nufa. Bai jira komai ba ya buɗe shi. Fitila a kashe take kamar yadda ya gani. Sai dai ba duhu a cikin ɗakin. Da hasken fitilar waje na shigowa ta cikin windo. Kuma a lokaci guda idanunsa ya hango mata ita. Tana zaune daga gefen gadon ɗakin, ta ɗora kanta akan gadon yayin da jikinta yake a dunƙule. Kamar dai ranar da ya fara ganinta, ranar da ya fara ganinta a matsayin matarsa. Wannan shine karansa na biyu shigowa ɗakin, kuma ya sake tarar da ita a irin wannan yanayin da ya san cewa tabbas akwai abin da ya faru. Hannayensa duka biyu suna cikin aljihu, sai ya fito da ɗaya daga cikin aljihunsa ya sosa kan hancinsa, yana kallon idanunta da ke rufe. Assalamu alaikum, muryarsa ta ratsa ɗakin cikin amanta. Kamar wancan karan, ta ɗago da kanta da sauri ta kalle shi, amma bata miƙe ba. Kallonsa take cikin hasken ɗakin. Wucewar sakanni 2, kafin bakinta ya amsa sallama, tana ƙoƙarin ɗagowa daga kishingiɗan da take. Sai kawai ya juya ya koma ya kunna fitilar ɗakin. Haske ya gauraye ko ina, yana nuna mata kumburarrun idanunta da tabbas kuka ta sha da su. Me ya faru? Me ya same ki? Tambaya ta fito sak kamar ranar da ya ganta cikin daren nan. Amma wannan karan sai ya ji abin da yake son tambayar ya fi haka. Zai iya jero kusan guda 10 don ya samu gamsasshiyar amsa. Ba komai.
Ta faɗa tana ƙoƙarin juya kanta gefe don naɗe sallaya da take kai. Yana iya ganin dogon hancinta, wanda da alama ta murza shi fiye da ƙima. Ka yi haƙuri, ban ji lokacin da ka shigo ba. Barka da dawowa. Muryarta ta faɗa sanda ta gama linke sallaya ta miƙe tsaye, ta zo za ta wuce shi. Amma sai kawai ya riƙo hannunta na hagu ta baya, ya tsayar da ita akan ƙafafunta. Ba shiri Amina ta cije leɓenta tana kallon tiles ɗin da ke ƙasan ɗakin. Gaya wa zuciyarta take cewa ta daure duk wani kuka da ke shirin tawowa a ƙirjinta, amma saƙon baya tafiya sam. Dan lokacin da ya jawo ta baya ta dawo gabansa, ƙwalla ta sake cika idanunta tab. A yau ɗaya rayuwarta ta canza, ta shiga tashin hankalin da bata san da me za ta kwatanta shi ba. A cire mamakin halayen Hajiya Kilishi da ya naɗe zuciyarta a gefe. Tsoro da tare da hatsarin da ta kawo kanta ciki ya hargitsa kowane abu mai kyau na tunaninta. Tana tuna kalamanta, tana tuna ranar da ta yanke hukuncin karɓar auren nan. Da wani zai gaya mata wani abu ko da makamancin haka ne, da tabbas labarin zai canza daga yadda yake yanzu. Ita san bata san me take ji ba, bata san yadda za ta fassara halin da take ciki ba. Kawai dai ta san zuciyarta ta karye da kowane abin da kalaman Hajiya Kilishi ke nufi. Kuma shi kanshi Ma'aruf ɗin a yanzu bata yarda da shi ba. Dan bata san me Hajiya Kilishin ke nufi da matakan da ta ɗora shi akai don tsarin ta ya tafi daidai ba. Zuciyarta ta yi rauni da yawa, ta yadda fuskar Aminu ce kawai ke yawo a kanta da tunanin halin da yake ciki. Shi yasa a karo na farko tun bayan ranar da aka kawo ta gidan, hawaye kasa tsaya a idanunta. Dan a wannan lokacin, tana jin cewa kukan shine kawai sauƙin abin da take ji a ƙirjinta. Ki gaya min abin da ya faru da kuma dalilin da yasa kike kuka. Maruf da ke riƙe da hannunta ya faɗa da muryarsa cike da ikon da ke nuna mata cewa da gaske yake yi. Sai ta yi ƙoƙarin mai da kukanta ta hanyar share idanunta da ɗaya hannun nata, sannan ta gyara tsayuwarta don ji take kamar za ta faɗi. Me ya same ki, Amina? Bai gaji ba ya sake tambaya, a lokacin da take jin kamar ƙamshin turarensa na kasara ƙasusuwanta ne. Ba ta da wani zaɓi da ya wuce ta lalubo wani sautin daga can ƙasan maƙoshinta. Idanunta suna ƙasa ta ce, Aminu ne ya hatsari, yana asibiti tun jiya. Ya salam, wani asibiti? Bai san waye Aminin ba, amma ya fahimci ɗan uwanta ne. Ta girgiza kanta, wani kuka na shirin ƙwace mata.
Ban sani ba, muna waya da Amma sai wayar ta ɗauke.
Zancen ya fito daga can ƙasan makoshinta ba tare da ta tsara shi ba. Sai kawai ya sa ɗaya hannunsa da baya riƙe da ita ya zaro wayarsa daga aljihu. Santsinta ya biyo hannayensa yayin da ya kunna password ɗin da yatsansa, sannan ya shiga wajen dialogue kafin ya miƙa mata. Ki kira ta sai mu ji wani asibiti ne. Sai a yanzu ta ɗago ta kalle shi, kuma kafin ta yi saurin sake mai da idanunta ƙasa, ya gani cewa har yanzu ƙwalla ce tab a cikinsu. A hankali nata hannun suka karɓi wayar, dan babban abin da take buƙata a lokacin kenan. Kuma ga mamakinsa, bata matsa ba ta shiga danna wayar amma. Assalamu alaikum. Sautin muryar mahaifiyarta da ya fito a ciki ya sa yanzu ƙwalla idanunta ta gangaro. Karo na farko a duniya da ta ji so take ta ganta a gabanta wannan lokacin ta rungume ta. So take ta cusa kanta a jikinta, ta rera kukan da har yanzu take jin nauyinsa a ƙirjinta. Ta gaya mata cewa ta yi nadamar ƙin gasgata maganganunta. Dan abin da ya shigo cikin rayuwar tasu yanzu, wani abu ne da duk ƙarfin hangensu ba su hango ko rabinsa ba. Wani tashin hankali ne da ya tsallake dukkanin tunaninsu. A yau ta ƙara yarda da zancen Amma na cewar babu wani auren gaske tsakanin mai kuɗi da talaka a wannan zamanin. In dai ya faru, to tabbas akwai wani ɓoyayyen abu da ke ƙasa. Amma ta ce rayuwarki zaki sadaukar masa, Amina. Ashe duk ba su sani ba cewa bayan tata rayuwar, su ma tasu ta shigo ciki. Wataƙila ma har da sunan duk wani wanda ya raɓe su. Amma Amina ce, muryarta ta fito tana kakkarwa kamar yadda hannunta ke yi a cikin nasa. Amina! Amina! Yadda muryar Amman ta kira ta a jere da wani irin sautin ajiyar zuciya, ya sa leɓanta talewa cikin ƙoƙarin yin wani kukan. Me ya faru ɗazu wayar ki ta ɗauke? Mun gwada ya fi so 50 kuma bata shiga ba. Har Hajiya Kilishi na kira, ita kuma bata ɗauka ba. Sai da ta haɗiye wani abu a ƙirjinta jin sunan Hajiya Kilishi, sannan ta iya cewa, amma wayar mutuwa ta yi kawai. Kuna ina yanzu? Ya jikin Aminu? Ga mu nan mun dawo gida, dan baba ya ce bai yarda da zaman asibitin nan ba. Yanzu dai sun yi masa abin da za su masa, mun dawo gida. Gobe kuma za mu tafi Jiga gidan wannan ɗan uwansu Fatima mai gyaran karaya, saboda duka kafafun nasa biyu sun karye, Amina. Sautin kukan da ya fito daga bakinta shi yasa Amman cewa, ba kuka zaki ba, Amina. Addu'a za mu, insha Allahu zai samu sauƙi. Dan an ce shi mutumin ya iya aikinsa, ba za a haɗa da na asibiti ba. Muryar Amman da ke lallashinta ita ma a karye take. Ta sani suna da kuma matsayinta na uwa shine abin da ke riƙe ta daga nata kuka.
Ku duka za ku tafi, Amma?
Ta yi ƙoƙarin tambaya ta cikin kukan, muryar tana rarrabewa. A'a, da ni da baba da kuma Fatima da za ta kai mu gidan za mu tafi. Su Maryam suna nan saboda makaranta. Ita kuma Hajiya Fatima saboda jinyar inna, kakar Fatima, ba za ta samu zuwa ba. Sai da ta yi wata ajiyar zuciya mai nauyi sannan ta ce, ina Aminu? Bacci yake, Amina. Tun jiya sai yanzu bayan magariba nan sannan ya samu bacci. Idan ya tashi na kira ki, wannan lambar waye? Bata amsa ba don bata san me za ta ce ba. Kuma shirin ta ya ba amma amsar ta, da haka sai ta ce, addu'a zaki ta masa, kin ji ko Amina? Kowane ɗan adam baya wuce ƙaddararsa. Komai zai zo da sauƙi insha Allah. Kalaman kaɗai sun isa su ƙara tsoratar da Amina, don ta sani idan har amma ta faɗi haka, to al'amarin ba ƙarami ba ne. Don komai tsananin rashin lafiyar mutum, amma ba ta zuzuta shi haka. Balle ma akan Aminu da yake namiji. Don haka bata san lokacin da bakinta ya ƙara talewa da ƙoƙarin yin kuka ba, da har yanzu take dannewa. Zan sa Maryam ta kira ki da safe kafin mu tafi. Su can gidan kawo malam za su koma kafin mu dawo. Daga kai kawai take kamar amman na kallanta, yayin da sautin kukan take shaƙi a ƙirjinta yana fitowa a katse. Allah ya sani rabanta da irin wannan kukan tun Maryam ba ta da lafiya. Lokacin da aka nemi kuɗin maganinta aka rasa. Tana kallanta a kullum tana tunanin mutuwa za ta yi. Maruf ya sa hannu ya karɓo ya daga wajenta bayan sun yi sallama. Ya maida ta aljihunsa. Ba ta kalle shi ba har yanzu, ta sa bayan ɗaya hannun nata tana ƙoƙarin share hawayenta. Da hannun da ya mayar da wayar ta sai sake riƙo ɗaya hannunta yana tsayar da ita daga goge hawayen. Sannan a lokaci guda ba tare da ta ankara bai jawo ta jikinsa. Karo na farko ya rungume ta. Hannunsa ɗaya zagaya wajen ƙugunta, yayin da kansa ya samu mazauninsa a kusa da wuyanta. Kar ki mai da shi, zai cutar da ke. Just let it out. Muryarsa ta faɗa a cikin kunnenta da wani sauti da ya shiga da gargaza dukkanin wata jijiya ta dauriya a jikinta. Kuma a karo na farko, Amina ta manta komai akan Ma'aruf. Ta sunkuya da kanta a jikinsa, don babban abin da take buƙata kenan. Kukan da sautinsa kaɗan ne ya subuce daga bakinta, yayin da jikinta ke girgiza a cikin hannunsa. Bayan kwana 2, kin shirya? Ma'aruf ya tambaya na kallon Amina da ta fito riƙe da wata 'yar ƙaramar jaka a hannunta da kuma wani ɗan madaidaicin basket. Doguwar riga ce a jikinta ta baƙar abaya. Ta yafa baƙin mayafi kawai a kanta ba tare da ta sa ɗan kwali ba. Tana tsaye daga hanyar korido tana cakuɗa yatsunta cikin junansu. Har yanzu ta kasa yarda da abin da ya zo da daddare ya gaya mata jiya, cewa ta shirya za su je Jigawa yau. Jiya da safe a wayar tasa suka yi waya da Amma, ta shaida mata lokacin tafiyarsu. Wanda bayan hakan ta yi ta binsa da kallo tana son ta ji ya ce wani abin, amma bai faɗi ba har ya fita. Ya bar ta a zagayen halin da take ciki. Kuma Allah kaɗai san abubuwan da ta saƙa ta kwance a jiyan a cikin kanta, wanda duk iya tunaninta yana ƙarewa ne a gaɓar da bata san ta yadda za ta yi ba. Haka ta yi na har ajiyan tana share hawaye duk lokacin da ta tuno cewa duk irin halin ciwon da Aminu ke ciki saboda ita ne. Saboda itan da bata san ta yadda za ta buɗe baki ta gaya wani ba, ko da Ma'aruf ɗin ne kuwa. Tunda shi kansa babu alamun yana da wata masaniya irin wadda ita ɗin ta sani a yanzu akan Mami. Duk da cewa bata gama sanin ainihin abin da take nufi game da shi ba, ko kuma shi nasa ra'ayin a kanta. Sai da daddare bayan ya dawo ne kawai ya ce ta sako mayafinta za su shiga cikin gida. Wajen Mami suka fara zuwa kamar yadda suka zata. Kuma gaishe ta kawai suka yi, kafin ya furta abin da ya sa kowannensu mamaki daga ita har Hajiya Kilishin. Gobe za mu wuce Jigawa Mami, na san kin samu labari. Brodanta ne game da hatsari, zan kai ta ta dubo shi. Har yanzu tana jin nauyin yadda idanun Hajiya Kilishi suka dinga kallon fuskarta. Tana jin tafiyarsa a ko'ina na fuskar tata. Yadda ta dinga kallonta da wani irin yanayi da yake nuna mata cewa ita ma a lokacin ta ji zancen. Da kuma yadda ta zuciya ta dinga bugawa har sai da ta ji kamar ta tsuguna ƙasa ta ɗauko ta lokacin da suka miƙe tsaye. Don tsaba tsoro ƙirjin ta fayau ta dinga jinsa, kamar yadda jikinta ya zama kamar fallon takarda har lokacin da suka tafi ɓangaren Hajiya Maimuna. Inda a can ma suka sha addu'ar Allah ya kiyaye hanya kamar yadda mamun ta yi tata. Jiya haka ta kwana tana juyi akan gado. Da asuba kuma tunda ta yi sallah bata koma ba. Dan ya ce mata ƙarfe 8 za su tafi, a yau ɗin za su je su dawo kamar yadda ya tsara. Abincin breakfast ɗin da ta yi ma bai ci ba, dan ya ce mata azumi yake, kasancewar ranar Alhamis ce. A yanzu da ya shigo daga waje mai gadi ne gama wanke masa mota. Yana tsaye daga bakin ƙofar falon, yayin da ƙara yadda mai gadin ke share ruwan wankin mota daga waje ya cika falon. Kin shirya a haka? Ya ƙara tambaya yana kallonta. Sai ta sunkuya ta kalli kayan jikinta, sannan ta ɗago ta kalle shi ta ce, eh, na shirya. Shi nasa kayan dogaye ne kalar sararin samaniya. Ya saka hula da ta dace da su. Da a ce zuciyarta a natse take, ta sani tsab za ta tsaya ya ba da yadda kayan suka karɓe shi. Amma a yanzu ba abin da ke gabanta kenan ba.
Tashin hankalin da ke kwance a ƙasan zuciyarta ya isa ya binne ta da ranta. Sai kawai ya taho gabanta riƙe da mukullin motarsa a hannu. Kuma bata matsa ba, don wataƙila a yanzu ta saba da shi a kusa da ita. Kar a lissafa da shekaran jiya lokacin da ya rungume ta. Wannan dan ba a cikin hayyacinta take ba, kowannen siyasa ne. Hannunsa ta ji ya sauka akan goshinta da ya fito ta gaba kafin ya ce, shi wannan ba a rufe shi? Zuciyarta ta buga yayin da wani abu ya tsargu tun daga saman kanta har zuwa tafin kafafunta. Amma ta haɗiye shi. Sai ya matsa baya kaɗan, sannan ya ci gaba da kallon ta ya ce, ba na son wani ya ga gashinki. Ba ta ɗago ta kalle shi ba, amma kalaman sun daki zuciyarta. Ta yadda duk wani tarin hargitsi da take ciki sai da suka girgiza. Girgiza da bata yi tunanin zuciyarta ta za ta yi a yanzu ba tare da abin da ya faru game da ita. A hankali ta juya ta koma ɗaki. Wani pink ɗin ɗan kwali ta ɗauko ta ɗaura. Sai kuwa ya hau sosai da kayan, ya ƙara haska fuskarta. Wanda bata ko gani ba, ta sake ɗaukan ‘yar ƙaramar jakarta da kuma wannan basket ɗin ta fito. Sai da ta tabbata ta kashe fitilu da switches ɗin ko'ina, na firij kawai ta bari, sannan ta fito. Yana tsaye daga bakin barandar falon yana jiranta. Wani guntun murmushi da ya mata ya sa gumi fitowa daga tsakanin yatsunta, kafin ta bashi waje kulle ƙofar. Kuma jiyowa da ya sa shi tsayawa dab da ita, wanda kafin ta yi tunanin yin gaba, idanta ya hango mata wasu manyan ledoji a kan but ɗin motarsa. Mami ce ta aiko a kawo miki, yanzu muka yi waya ta ce ki kai musu. Muryarsa ta faɗa dab da bayanta. Zuciyarta ta buga a ƙirjinta. Hannayenta suka fara rawa riƙe da kayan nan. Ta sani ba na tasirin muryarsa ne kaɗai ba, har da na sunan Hajiya Kilishin da ya furta. Numfashinta ya shiga kakkatsewa a ƙirjinta, ta yadda ta yi tunanin zai iya jinta. Amma sai ta ji lokacin da ya baya ya ɗauki waya yana cewa zuwa ƙarfe 10 za su iso Faruk. Idan kana ƙaunar Allah ka tabbatar kana nan. Sai kawai ta yi ƙarfin halin motsa ƙafafunta ta nufi wajen motar. Ta isa wajen daidai lokacin da idanunta ya nuna mata sauran kayan da ke gefen motar. Buhun shinkafa guda biyu da jarkokin mai suma guda biyu. Ta haɗiye wani abu a maƙogaranta kafin ta ajiye kayan hannunta. Ta buɗe ledar farko, yanda kayan ti manya-manyan gwangwanaye ne su madara suka fara shiga idanta. A ɗaya ledar kuma wani ƙaton food flask ne shi kaɗai mai faɗi. Ta ji har a lokacin hannunta na girgiza a hankali sanda ta buɗe shi. Kuma tun kafin ta gani, ƙamshin wani farfesun naman kaza ya cika hancinta. Shi ne fal ya kusan cika flas ɗin har baki. Ba shiri ta rufe idanunta tana jin ko'ina na jikinta na girgiza. Fata take da dukkanin imaninta cewa Allah ya kawo mata mafita akan matan nan. Ya Ubangiji, kai ne tanadin kowane bawa idan ya faɗa masifa. Ya Allah, na miƙo maka hannayena, ka taimake ni akan wani al'amari da ya fi ƙarfina. Ba zan iya ba ya Rabi, ba ni da wata mafita da wata dabara wadda ta wuce taka ya Allah. Wani lokacin bawa yana yin addu'a ne akan gaba, wani lokacin Ubangiji yana amsa addu'arsa ne a take, kuma komai yana da tushe, yana da asali. Kamar yadda tafiyarsa Jigawa ke shirin zama tushen faruwar abubuwa masu yawa, kuma rashin sani yana ɗaya daga cikin raunin ɗan adam. Waye yake cikin wannan rashin sanin ne? A cikin duk wannan hatsarin, me yake jiran mu a Jigawa ne? Wace mafita Amina za ta samu game da Hajiya Kilishi kafin zagayowar sati guda? A yau kun fara jin tarihin Hajiya Kilishi. Kun shirya abin da ke faruwa a ɓangaren Rukayya? Har da Jawad ma. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.